Takara da Pantami ya tsaya a yau a jam'iyyar PDP, ba takarar ce za ta samu magana ba, wani rashin adalci ne da naga ana masa shine zai sa ni in yi magana. A kusan ko shakka babu, magana ta gaskiya, a dukkanin waɗanda suka tsaya takara a Najeriya, da mutanen kudu da na arewa kaka, wallahi ba mutum ɗaya tilo wanda ake rashin adalcin da ake wa Pantami. To na kasa gane menene yasa ake wa Pantami irin wannan rashin adalcin. Pantami me yayi wa mutane? Menene dalilin da yasa? Ko dan saboda kurin shi yana malamin addini? Wannan shine girman rainin da aka yi wa malaman addini, domin daga Pantami ne zaka gane irin rainin da aka yi wa malaman addinin Musulunci. A lokacin da 'yan kudancin Najeriya, a yanzu maganar da ake, fasto fasto waɗanda ke riƙe da manya-manya, waɗanda ke riƙe da mukamin gwamnoni a kudancin Najeriya sun wuce mutum shida ko bakwai, fasto fasto. Amma yan uwansu ba sa musu rashin mutuncin da ake wa Pantami kurin dan ya tsaya takarar gwamna. Wannan ba daidai ba ne. Idan ana wa Pantami haka ne, haka kurin dan shi malami ne, wallahi ba shi ake wa izgilanci ba, ana yi wa Musulunci izgilanci ne, Allah ake wa. In dai dan a matsayinsa na malami ne ake masa wannan izgilancin, da Allah kuke, ba daidai ba ne. Me yasa duk ga 'yan iska nan sun fito takara ba ruwan kowa da su? Mutanen banza ba ruwan kowa da su, 'yan iskan gari waɗanda ma ba su da mutunci ko na sisin kwabo a cikin a society ba, an ɗauke kai daga kansu, ma gani ake su ne ma suka cancanta su tsaya. Amma yau an wayi gari Pantami ana yin amfani da malintarsa. Jama'a, malintar ce ta zama haka. Idan har ba za a iya goya Pantami baya saboda a matsayinsa na malamin addini ba, to ai kuma bai kamata a ci masa mutunci saboda shi malami ne ba. Wannan shine amanar addinin da Allah ya ɗora al'ummar mu kenan. Idan a matsayinsa na malami ya ce ya fito takarar gwamna, a gaya mun me laifinsa? A ina ne a Ƙur'ani ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka hana, aka haramta wa malami ya zama shugaba? Wanda shugabancin nan fa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine shugaban farko, shine shugaban ƙasa zamaninsa, shugaban duniya, musulman duniya baki ɗaya, shine shugaba kuma shine annabi din. Allah ya fara gwada da kansa. Amma wani irin rashin mutunci ne wannan, haka kurin saboda mutum malamin addini ne ya sa mai karan tsana? Mu fa in an ga muna yin magana kan Pantami, ba fa muna magana ne kan takararsa ba, a'a, muna magana ne kan watakila waɗansu abubuwa waɗanda ya yi wanda ba daidai ba muke so ya gyara. Amma ba daidai bane irin wannan wulakancin da mutane suke akan wannan maganar takara din, musamman wani tsohon bidiyo da aka ɗauko wanda yake cewa "Allahumma alayka bi PDP". An ɗauko shi yanzu ana yawo da shi, wanda lokacin da Pantami ya wannan addu'ar, gaba ɗaya Najeriya, kudu da arewa, babu wanda bai ji daɗin addu'ar ba, babu wanda addu'ar ba ta yi amfani ba. Domin a lokacin kuna son Allah ya kautar muku da gwamnatin Jonathan ta PDP dukkaninku, saboda munafukai ne ku. Amma lokacin da a Najeriya aka rasa wanda zai fito ƙarar irin Pantami ya irin waccan addu'ar, yau Pantami ya biya muku bukatunku a wancan lokacin, yayi waccan addu'ar. Amma a yau saboda ku 'yan haram ne, waccan addu'ar za ku dawo da ita a yau ku ci mutuncin Pantami saboda ita. Yanzu kenan lissafi ya nuna duk wanda a yanzu kuke ziga shi ya tafi ya faɗa da Tinubu, ya yi mummunar addu'a kan APC, wallahi ya dakata karye. Domin idan mutum ya yi nan gaba wani abu in yayi mai bayuwa ta bayu, wani dalili ya sa shi yake zai hudda da APC a garinsu, za ku dawo ku ɗauko waccan tsohuwar addu'ar da yawa APC a yanzu da kuke son lalle sai an kada APC, za ku ɗauko ku yaƙe shi da ita. Babu wani mutum a wancan lokacin wanda musulmi ne ko ba musulmi ba, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ko ɗan menene, babu wanda a lokacin da Pantami yake waccan addu'ar "Allahumma alaika bi PDP", wallahi babu wanda bai ji daɗin addu'ar ba. Amma yau sakayya da za ku yi Pantami kenan, addu'ar da ya yi dan ku, wanda a lokacin gaba ɗaya jahilai da malamai an yi ittifaki a ijtihadin kowa Jonathan ne matsalar Najeriya, saboda kashe-kashe da ake a arewa, Boko Haram da sauran abubuwa masu kama da wannan, da kuncin rayuwa da mutane suke ganin suna ciki. Gaba ɗaya an raja an yadda cewa Jonathan in ya kau an riga an samu sauƙi. Akan haka babu masallacin da ba a karanta alkunuti, ba Pantami kaɗai ba. Amma yau Pantami ya gama biya muku buƙata, yau za ku yi amfani da abin da ya yi dan ku, da shi ne za ku ci mutuncinsa. Na rantse da Allah, wannan shine ƙarshen cin amana, kuma wallahi Allah sai ya saka masa akan wannan. Kuma a taƙaice, duk masu ɗauko waɗancan abubuwan su zo su ɗauko su a yanzu, su zo su ce za su yi Pantami rashin mutunci a kai, mutane ne guda huɗu. Mutane na farko su ne 'yan APC da suka zalunci Pantami.
Suka hana, suka ƙi su tsaya a yi primary election na gaskiya. Mutanen gwamna kenan, gwamnan Gombe, mutanen Inuwa Yahaya, da su da dukkan gaba ɗayansu, clique ɗinsu gaba ɗaya, dukkaninsu 'yan kowane ɓangare da suke cikin wannan clique ɗin, su ne mutane na farko waɗanda suke yawo da wannan tsohuwar addu'ar da Pantami ya yi zamanin Jonathan. Kuma ba gwamnatin jihar Gombe aka yi wannan addu'ar ba, an yi wa gwamnatin tarayya ne da Jonathan ake a lokacin. Ba wanda bai Jonathan baka addu'a ba. Saboda haka mutane na farko su ne 'yan APC, wanda kuma wallahi kun gama jin kunya a rayuwarku. Ku cuci mutum bayan kun yi alkawarin ba irin wannan primary election din za ku yi ba, za a yi primary election na adalci, na gaskiya, kuka zo kuka yi irin abin da kuka yi. A yau ya ga ba zai iya zama ba, ya canza jam'iyya, kuma ku ɗauko wancan abin ku zo kuna masa izgilanci da shi. Wallahi Allah kuke wa izgilanci, ba Pantami ba. Bayan mutanen Inuwa Yahaya, sai munafukai daga kowane ɓangare. Kuma munafukan, in an ce munafukai, kowa ya san abin da ake nufi da munafukai, makiya Allah kenan, waɗanda suna da wata manufa a zuciyarsu amma sun ɓoye ta, sai suke fakewa da wannan bidiyon suke kawo shi. Saboda me? Saboda idan aka ce yau Pantami a matsayinsa na Pantami, in ya tsaya takarar gwamna aka samu sa'a sai ya ci, to su suna ganin sun gaza, suna ganin ba su ji daɗi ba, suna ganin sun ci da baka. Saboda haka shi sa sai su ɗauko waccan, sai su ga to ga abin da za su yaƙi Pantami da shi kenan. Wanda da su da suka ɗauko da masu sauraron ku, kun san munafukai ne ku. A lokacin da aka yi addu'ar kuma kun yadda cewa Allahumma alaika bi PDP din, kun yadda da wannan. Kuma daga baya da yawa yawan 'yan Najeriya, kaso 80 cikin 100 waɗanda suka yadda Jonathan da PDP ne matsala, sun dawo sun gano cewa ba PDP ce matsala ba, gaba ɗaya jam'iyyun duka san ma kalle. Bal iya abin da za a iya yi musu adalci jam'iyyun shine kowace jam'iyya akwai mutumin kirki a haka, duk mutumin kirki a haka ya tsaya a yanzu. Amma Pantami ne kadai bai da ra'ayin da zai tsaya haka saboda rashin mutunci da zalunci irin na jama'a. Waɗannan su ne kaso na biyu, munafukai. Ka san an ce munafukai, to ba sai an tsaya an maka bayani filla filla ba, tsinannun kenan. Sai na uku, waɗanda suke 'yan Boko Haram. Domin waɗanda suke da aƙidar 'yan Boko Haram, waccan addu'ar su mata musu daɗi ta wancan lokacin, Allahumma alaika bi PDP, da ya faɗi wannan ya ce kuma da sauran jam'iyyu na kafirci. To wannan gabar 'yan Boko Haram ta musu daɗi, domin Pantami ya kafirta duka jam'iyyun. Dama haka ne, ai dama ba wanda ya ce maka musulmai ne. To yanzu da suka ga Pantami ya dawo, sai suke ganin kamar yanzu Pantami ya musuluntar da jam'iyyun ne ko yaya. Wallahi Allah, cikin waɗanda suke yaɗawa akwai waɗanda na gansu 'yan Boko Haram ne, kuma ku kun san mun san ku 'yan Boko Haram ne. Pantami ya ce PDP ya wargaza sauran jam'iyyu, ya ce na kafirci ne, yanzu ya dawo ya shiga cikin su. To kenan yanzu ya zo ya bari wancan na kafircin. Sai 'yan Boko Haram suke ganin kamar aqidar su ce aka yi wa illa. Kuma ku kun san mun san ku ne, kun san mun san har da ku a masu yaɗa wannan tsohon bidiyon. Sai mutane na huɗu, su ne 'yan boko aƙida, waɗanda sun tsani su ga wani mai addini, ko ɓangaren Izala ko ɓangaren ɗariƙa, kowane ɓangare, su gan shi a cikin gwamnati. 'Yan boko aƙida ba, su a yau in suka ga wani malamin addinin Musulunci ya zo yana magana akan, kamar mu yanzu ma, mu da ba malamai ba, 'yan boko aƙida sun tsani su ji muna magana akan siyasa, ransu na ɓaci, saboda su suna ganin kamar sun gama ƙarar da rayuwarsu don su yi boko, idan suka yi boko don su zo su yi harkan mulki. To sun ga kuma mu masu addini, mu wanda muka ɗamfaru, muka tasirantu da harkan addini, sun ga mu ma mun shigo. Saboda haka to mu barazana ne a gurinsu. Duk ɗan boko addini ya tsani ya ga ko ɗalibin karatun addinin Musulunci ko malamin addini ya ganka a harkar siyasa, yana jin kamar ya mutu. To mutu bi gaibikum, ɗan baƙin ciki, mutanen banza, sai dai ku mutu. Saboda haka kuma ba Pantami ba, duk wanda yake malamin addini ne a kowane ɓangare yake, inda ya fito, wallahi da mu mara wa jahili dan boko aƙida wanda bai san komai ba a harkar addini, bai san komai ba a harkar Musulunci, sai maguzancin bokonsa da iskanci, da mu mara maka baya, mun rantse da Allah gwara a kowace aƙida, a kowane ɓangare, ko ɓangaren ɗariƙa ko ɓangaren Izala, gwara mu mara wa malamin addini baya, mun san malami muka goyi bayansa, akan kai tantirin jahili wanda baka san addini ba. To waɗannan abu mutanen guda huɗu su ne a shaddu wajen yaƙar Pantami. Mutane hudun nan ba, waɗannan da na lissafa, mutanen Inuwa Yahaya, mutanen APC kenan, munafukai, an gane ko, 'yan Boko Haram da kuma 'yan boko aƙida waɗanda ba su da alaƙa da addinin Musulunci, 'yan iskan gari ne kawai. Kuma in Allah ya so ya yadda, mu muna bayan Professor Isa Aliyu Pantami sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Kuma haka ba za ta hana in mun ga kuma an yi kuskure mu fito kuma mu ce an yi kuskure ba. Wannan ba zai hana mu ba. Wannan kenan.